To masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a nan gaban hedikwatar 'yan sanda da ke Abuja, hedikwatar gwamnatin Najeriya. Nan bayana cincirindon mata ne suke zanga-zanga domin nuna ɓacin ransu a kan ci gaba da yi wa mata fyaɗe, ba manya ba ƙanana, waɗanda ma ba su balaga ba fyaɗe ake musu. Kusan tun da aka fara matsalar ta annobar cutar corona, wato COVID-19, ake ganin ƙaruwa ta masu yin wannan fyaɗe a Najeriya, kama daga Jigawa zuwa Kano zuwa Benin zuwa Legas. Su kansu 'yan sandan nan akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa a kansu na cin mutuncin mata. Matan nan sun taru ne a nan suna son nan da mako ɗaya lallai gwamnati ta ɗau mataki, ta ƙaddamar da dokar ta ɓaci a kan matsalan cin zarafin mata, musamman yi masu fyaɗe da abubuwa iri daban-daban. Don haka ne suka taru a nan. Akwai ƙungiyoyi na Najeriya da na wasu ƙasashen duniya. Akwai ɗaya daga cikin shugabannin mata da ina tare da ita a nan, wacce ta yi jawabi a wajen wannan al'amari. Malama, zo kusa, ya sunanki ne?
Sunana Zainab Muhammad Juwa.
To Zainab, me ya tara ku a nan ne?
Abin da ya tara mu a nan don faɗakar da kai ne kuma da dambe da fyaɗe da ake yi ma mata da ƙananan yara da maza da mata. Ya sami kowa da min da maza da mata ɗin ne ake masu fyaɗe. Mu kuma 'yan ƙauye mu ne muke fuskantar wannan matsaloli da yawa, domin fuska da fuska muke ganin shi, ba wanda ake gani a TV ko ana ji a gidan rediyo ko kuma wani abu ba. Mu a ido ido da ido ne muke ganin shi. Maza, manyan maza suna zuwa suna kama yaranmu masu shekara 7, shekara 6, suna masu fyaɗe. Suna kama kuma ƙananan yaranmu mata suna masu fyaɗe. Na mace ma, matan aure da cikinta, tana sallah a cikin gidanta. An ce wai muna sa mata muna sa kaya wadda yake ba da jikinmu.
Akwai maganan cewa kuna sa kaya da ke nuna tsiraicinku.
Good and fine. Suna cewa muna sa kaya da yake nuna tsiraicin mu. To mata da take sallah a tsakan gidanta da hijabi tana risine, an zo an mata fyaɗe. Ita ta sa kaya ne wadda ya ba da jikinta? Shi ne muke tambaya a nan. Ta sa kaya ne wanda ya ba da jikinta? Ba ta sa kaya wanda ya ba da jikinta ba. Yanzu ba maganan wai kana sa kaya yana ba da jiki ba ne. Matsalan shine muke son a mana dambe da wannan matsalan domin waɗannan abubuwa su bari. Kuma ba dama mu mutanen ƙauye mu je gona.
Ba ku iya zuwa gona?
Ba ma iya tafiya gona sai da maza, because in ba mu je gona da maza ba, za a tare mu, ba Fulani din ba, ba kuma mu din mutanen mu din ba, za su tare su ma matan da ba nasu ba fyaɗe. Su kuma ji ciwo kafin za su ji maka ciwo kafin su maka fyaɗe. Shi yasa muna ma tsoron tafiya gona. To shi yasa yanzu da muka ji jiya aka gaya mana cewa akwai wani abu irin haka zai faru, sun gayyace mu, mun zo da farin cikin mu don mu nuna kukan mu. Amma muna da mutum guda ɗaya wadda yanzu da aka kawo shi inspector ne a Gwagwa, DPO ne a Gwagwa. Gaskiya DPO ɗin nan da aka kawo, domin yana neighboring village ɗinmu ne, gaskiya yana taimaka matuka. Idan ana kira yanzu yanzu cewa abu yana faruwa, kafin ka sani kamar yankan wuka ne. So mun gode.
Yanzu me kuke so a taƙaice hukuma ta yi akan wannan?
A taƙaice abin da muke so hukuma ta yi aikinta yadda ta iya, iya daidai kokarinta, kuma Allah zai taimaka musu su zo su yi aikin su daidai yadda ya kamata. Idan ma an samu matsala, idan an kira su, kar su yi ƙasa a gwiwa, su zo da sauri kafin wa'annan masu irin abubuwa din su tashi su gudu. Domin akwai wani ma da aka kama shi, ina ganin sati ɗaya kenan, yau ina shiga mota na gan shi an sake shi, domin ya yi ma 'yar talaka ne.
To Hadiza, na gode. To abubuwan da ke faruwa kenan da matan ke bayyanawa. Yanzu haka ga hukumar 'yan sanda tana bayani ga masu zanga-zanga nan da suka taru. Na ga Frank Mba, kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya, yana bayani akan matakan da hukumar 'yan sanda za ta ɗauka. Dama dai wancan fyaɗe da aka yi ma wata ɗaliba a makaranta, wato a cikin coci a jihar Edo, tuni Sufeto Janar na 'yan sanda ya ba da izinin lallai sai an nemo waɗanda suka aikata wani laifi.
Maza su ne ake ta zargi da aikata wannan. Babu babba babu yaro, akan samu ɗan shekaru 60, ɗan shekaru 50. Gani tare da wani magidanci. Matso kusa mana malam. Ya sunanka ne?
Baba Gana Ahmed.
To Baba Gana, ka ji zargin da ake muku ku maza, ko mu maza zan ce, me za ka ce akan wannan abin da ke faruwa?
Abin da zan ce akan wannan fitintunu da masifu da yake addabar al'umma, na farko ana neman a ilmantar da al'umma akan rayuwar duniya, kuma ana so wajibi ne akan kowane dalibi namiji ya gano fyade ba abu ne wanda kowane addini, addinin Musulunci da Kiristan, babu wani littafin da ya soko daga sama wanda ya karantar da a yi fyade. Don haka ina kira ga masu fyade su yi hankali, su je su yi aure, kamar yadda yanzu mata suka yi sauƙi a duniya don rahamar Ubangiji. In ka lura, duk wani fitintunun da yake tafiya a duniya, mazan su ne za su zama victim, suna fadowa ciki, suna ana kashe su. Shi yasa mata suna yawa.
Amma Baba Gana, a tunaninka me yasa maza ne suke yawan yi ma mata fyaɗen nan ne?
Eh, wannan fyade, gangancin fyade, especially dai ni a yadda na fahimta, akwai ƙarancin ilimi a wannan al'umma. Don idan inda za ka lura, in ka shiga cikin wanda suke da ilimin, matan yadda suka yi sauƙi, kowace irin kalan mace za ka same ta, ko ta hanyar halal ko ta hanyar haram, ba sai ka yi mata fyaɗe ba. Wannan Allah ya yi cikin rahamarsa, matan suna nan ko ta ina. Amma
Me kake ganin ya kamata a yi kenan?
Ina kira ga mata kansu su sa hijabi, su kare mutuncinsu, domin idan ba kya rufe jikinki, wannan din ba wai shine zai sa a yi miki fyaɗe ba.
Wannan ganin rashin rufe jiki?
Wannan rashin hijabi din iwa Allah rashin biyayya ne. Idan muka kiwa Allah biyayya.
Waɗanda ba musulmai ba kuma me za ka ce?
Su musulman a cikin Bible akwai inda za su nasu su binciko Bible, za su gano cewa addinin Krista ya koyar da a sa hijabi a tare. Wannan shi yasa Allah zai ji kanmu, sai ga gani wannan masifa za ta kawo don sun kare a jikinsu, sun tare. Wannan din biyayyan da aka yi wa Allah, Allah yake ɗauke masifa idan an kiyaye biyayya. Abin an yi masa biyayya, an ki a yi sabo.
To Baba Gana, na gode, Allah ya saka da alheri. Masu biye da mu, kun dai ga dandazon matan, ga sunan suna ta ci gaba da zanga-zangar su na lallai sai an ɗauki mataki. Ga wata malama ɗauke da kwali da daga kwalin nan, ga me aka rubuta ne? To an rubuta cewa yaran mu ƙanana a bari masu fyaɗe. Ya sunanki ne?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sunana Zainab Rabiu daga Gwafina Community. Abin da ya kawo na wannan zanga-zangan da Allah ya ba mu ikon zuwa shine game da muna kuka game da yaranmu ana musu fyaɗe wanda ba mu sa samani ba.
Yara kaman shekaru nawa?
Yara kamar Shekara 6, shekara 7. Yaro yarinya bata kai ko ina ba saka ji tana dawo, kana aika yarinya ta fito daga nan daga can, sai ka ji ta dawo a mata fyaɗe. A fito kuma ba za a same su ba.
Amma kuna kai ƙaran wannan fyaɗen da ake, ana zargin cewa ku sai ku ce bari a yi a gida a rufa, ba a son kowa ya san an yi ma yarinya.
A ina, a da kenan, ba yanzu nan ba. Kwanakin baya an ma wata yarinya fyaɗe. Ni karan kaina, ni a matsayina woman leader na community ɗin nan, mun tashi mun kai kara, mun je report a can police station na Zuba. Jiya ma muna war haka da DPO na police station jiya, saboda abin da suka juya ma yanzu, domin mun hana yara mu fitowa ɗaya daga ɗaya, suka juya mana abin, sun zo daga halin sata ne yanzu, suna zuwa sata su shigo gida daga gida, sun zo kuma ba su samu kuɗi ba, sai su juya za su muka fyaɗe, kuma ba za su yi a cikin manyan ba sai yara.
To kuna ganin hukuma ce ba ta ɗaukan matakin da ya dace tunda kuna kai ƙara, ko ku akwai waɗanda aka hukunta a sanin ku?
Eh, a da gaskiya suna ɗauka mataki, domin a jiya ɗin da DPO da kansa ya shiga ƙauyenmu jiya wadda haka muna tare da shi, sai ya ce yanzu a yanda muka mishi bayani, a da gaskiya shi ya gan lallai da gaskiya na, don an nuna masa yaran da aka masa fyaɗe satin da ya wuce. Ya ce to mu ya haƙuri mu ɗan bashi kwanakin nan, zai ɗauki mataki.
To na gode.
To ke kuma fa, an yi maganan waɗanda ba su sa kaya, suna fita ba su sa sun rufe, me za ki ce? Zo, ya sunanki ne?
To, sunana Hajara Adamu Opalowa. To, abin da muna fada cikin wannan lokacin shine ba kaya da zai sa mutum a zo a yi mishi fyaɗe ba. Don yanzu zancen fyaɗe ya zama kamar abun da mutum, kamar inda mutum yana tafiya ko za a samu mutum, kamar ladi biyu yanzu a Airport Road. Wata yarinya kawai a aike ta ta je ta saya abu daga cikin shago. Haka ne kawai wani ya bi bayanta, ya samu handkerchief ya rufe mata baki, ya kai ta gidan shi. Ya ja yi mata fyaɗe.
Ana zargin ba ku son ku kai ƙaran batun fyaɗe, shi yasa ba a hukunta masu.
Muna kai kara don a cikin nan an faɗa mana wai in mutum ya ai ma mutum fyaɗe, a kai mutum din zuwa asibiti na government. Ba a karɓa report na asibiti daga private sai na government. To akwai wani parents da ba su da kuɗi da za a biya a cikin asibiti din a duka test, a doka, a yi test, duka test da ya kamata a yi ma yarinya ko wanda an riga yi mata fyaɗe. So muna kira government yanzu, muna kira police, kar su dinga daidai kafin a yi judgment. In an kawo kara fyaɗe, a yi abu, a yi, in ya wanda ya kamata a yi sentence, wanda ya kamata a yi. To, abin da zan faɗa kenan.
Kun ga alamun an fara ɗaukan hukuncin akan mutanen da ke fyaɗe?
Kai, ba su fara ba. Ko in an fara, abun kai bai iya ratio din bai kai wurin da muna so ba.
Kowa ya san fyaɗe abu ne da baya da kyau. Me za ki ce illar fyaɗe ga 'ya mace wacce aka mai fyaɗe, menene illarsa?
To, abin da zan faɗa, wanda ai mata fyaɗe, ko confidence ma ta riga ba ta da mutunci da za ta iya facing society.
Ba za ta iya fitowa a jama'a ba.
Exactly. Don in ta fita, kamar kowa zai faɗa mata wai, "Oh, ga wanda ai ma fyaɗe, ga wanda ai ma fyaɗe." Ko mata, ko iyaye ma, in ai ma yaran su fyaɗe, suna jin tsoro, wai in an gaya ma mutane, yarinya bai iya samun namiji ba. So yanzu muna kira government, in wanda ai mata fyaɗe ba laifinta ne ai mata fyaɗe ba. So government ya doka matakinsa a fara prosecuting wanda an riga yi musu fyaɗe.
To, na gode. Masu zanga-zangan kenan suna ci gaba da zanga-zanga, ga su nan abin ya kai su ga kuka suke yi saboda abin da ke faruwa. Babu shakka wannan al'amari ne da ya kai wa kowa a wuya a tarayyar Najeriya, domin
Consideration as human life. May their souls rest in peace.
Matan kenan.
Blood spilled.
Amen.
And cleanse this land.
Amen.
May it not be well.
Amen.
With every rapist.
Amen.
May it not be well with everybody and system and every rapist.
Amen.
May it not be well with rape apologists.
Amen.
May it not be well with those that keep on making excuses for this horrible thing.
Amen.
We are tired. We are tired. We are tired. We are tired. We declare a state of emergency on sexual and gender-based violence in Nigeria immediately.
Yes.
Thank you for everybody who has come out. May the tears we have cried today haunt everybody who
Akwai jami'an 'yan sanda dai a wurin da suka yi ƙawanya, dama hedikwatas ne aka zo, ba su dai hana a yi wannan zanga-zanga ba, sun tsaya domin su tabbatar da cewa akwai tsaro a wajen, domin shi kan shi kakakin 'yan sanda ya fito ya yi bayani, ya nuna cewa kuma za su ɗau mataki. To masu saurare, a nan za mu bar ku a wannan lokaci kuma a wannan wuri. Za mu ji, mu jira, mu gani matakin da 'yan sandan za su ɗauka. Uwais Abubakar Idris ne.